Ashe zaka gane tsakanin bara da karatun allo wani abu ne daban-daban, illa iyaka ba za a rasa ɗaya ko biyu da za su ɗauko 'ya'yansu su zo su kai birni su ba abinci, ba tanadin wurin zama, ba tanadin lafiya, ba tanadin sutura, su ce wai sun kawo su ne don su koyi Alƙur'ani, kuma wai su yi zaton lada suke samu a wurin Allah. Wallahi ba sa samun lada, wallahi kuskure ne. Ba yadda za ka haifi ɗa yaro shekara 7, shekara 8, shekara 10, ka ɗauko shi wanda ciyar da shi da shayar da shi da tufatar da shi da bashi sutura wajibinka ne, Allah ya ɗora maka. Amma ka ɗauko shi ka tafi ka kai shi makarantar Alƙur'ani, ka danƙawa malami, baka bashi ₦10 ta abincin shi ba. Don haka wallahi tallahi duk wanda zai ɗauko ɗan shi ya kawo makarantar allo a irin wannan rayuwar ba tare da ya yi providing, ya tanadi abincin yaron ba, da inda yaron zai kwana, da abin da za a kula da lafiyar yaron ya ba, wallahi ko ya samu ladar karantar da ɗan shi Alƙur'ani, to ya samu zunubin cutar da wannan ɗan. So da haka dole ne a kya. Kuma abu da zaka ga wani abu na takaici na biyu, zaka iske yaran inda sun fara tasawa, sun fara wayo, da zarar lokacin damana ya faɗi sai kaga iyaye suna janye 'ya'yansu, suna mai da su ƙauye, yara su je kuma su wa iyayensu noma, a tara abincin da ba da su za a ci ba. Ana gama gyara abinci aka kai rumbu kuma sai a sake koro su a ce ku je karatun allo. Kaga ashe wannan baban yaron shi ma ƙarya yake, ba karatun allo turo dan shi ba, kawai ya turo shi ne don ya rage kan shi pressure ta ciyarwa kawai. A in haka ne, da damana ba a karatun allon, me yasa ka an so shi daga da damana? Wai dan lokacin amfanin shi yayi. Amma yanzu da zai ci moriya ka baka yadda ba, sai ka fake da ƙarya ka ce ka tura shi karatun allo. To wannan kuskure ne. Ya kamata iyaye su tsaya su kula haƙƙin 'ya'ya. Kuma wai shin Alƙur'ani ne baya da gata? Ɗan nan naka da makarantar boko zaka kai shi, baka isa ka kai shi ba tare da ka yi provision abincin shi ba, ba tare da ka biya registration ba. Malaman nan na Ƙur'ani musamman, yana yawan faɗa daga waɗanda ake kawo 'ya'ya daga ƙauye, ƙila masu mutunci daga iyayen su ne wanda in sun yi noma da damana su ba malam dame, shikenan tsakanin su shi sai baɗi. Wani ma kuma ya ma hana shi dama, ba registration, malam ya yarda zai karantar kyauta, amma wai a haka ba za ka iya ba ɗanka abinci ko wurin kwana ba. So wannan ma dole ne abin da ya kamata a tsaya a kalla, ba hanyoyi ba ne. In a da wannan tsarin ya yi aiki saboda a lokacin wadatar abinci ba wahala sosai, almajiri kafin ya yi bara a gida ma ya riga ya ƙoshi. Ta wace hanya? Ta a da kowane magidanta za ka ga suna da wata daba da suke haɗuwa su ci abinci, wata multaka, wata mahaɗa, wannan ya kawo na gidan shi, wannan ya kawo na gidan shi. Kuma da an aja abincin gidan Tanko an fara ci, da an kai wani gaba za a ce a aji, saboda an san akwai almajiri a gefe. A kawo na gidan Jatau an fara ci, da an kai wata gaba za a ajiye almajiri. Don haka su almajirin damar da sun zo za su tsaya gefen wannan multaka din, wannan mahaɗar ta cin abinci. A wannan mahaɗar ɗaya, biyu, uku sun ƙoshi, kafin su je ƙofar gida su ce sadaka da wahala, ɗaiɗaiku su ne. Yanzu fa kowa ya shiga gida, a gida ke cin abinci. Kuma ka tuna kai yanzu da ka kai ɗanka makarantar allo ba ka kai masa abinci ba, ka tuna yau ɗin nan da kake zaune a gidanka, an zuba abincinka, an zuba na matarka, an zuba na 'ya'yanka, almajiri zai yi bara, ga abinci gaban ku duka, sai ku ce masa haƙuri. Dan wani ne ku ce haƙuri ko? Kai kuma saboda rashin tunani kana tunanin naka duk inda ya je ce sadaka za a ce zo an shi. Yadda ka hana su ma waɗancan nagarin da ka tura ɗanka su ma hanawan suke yi. To ya ɗanka zai yi? Da haka wajibi ne al'umma a kula da kyau, a san cewa musulunci bai yadda da wannan ƙasƙancin da ake jefa al'umma na barace-barace ba. Dole ne sai an tsaya an sake. Ni ina kira ga dukkan malaman makarantun allo, ku yi wani tsari. Duk wanda ya kawo muku ɗa karatu za ku karantar da shi Alƙur'ani, to ku sanar masa Alƙur'ani fa yana da girman da ya fi na karatun boko. To ka tuna masa yanzu wannan ɗan naka da wata secondary school sai ka kai shi ko wata primary school ta gwamnati boarding, kawai haka nan zaka riko shi kawo headmaster ka ce, "Headmaster, ga ɗana na kawo," ko ka juya ka tafi? Ko haka zaka riko shi kawo principal ka juya ka tafi? Haka za ka yi a boko? Zai ce maka ba haka ba. To me za ka yi? Zan yi providing abincin shi da sauran wasu registrations ɗin shi, duk wasu fees da abin da ya shafi biyace-biyace zan biya in tafi. To me yasa ba za ka biya masa a Ƙur'anin ba? Saboda bokon ya fi Ƙur'anin ne? Don haka sai ka gaya masa yadda in ka kai wa principal ɗanka sai ka kula da haƙoƙin shi, ni ma ba za a ba sai ka kula da haƙoƙin shi. A masa lissafin abinci ya biya, A yi masa lissafin kuɗin gurin kwana ya biya, sannan a sanya shi ya je ya haɗa baki ko ya je ya cike wani takarda a wani clinic mafi kusa da in ɗan shi ya samu rashin lafiya zai je ya anshi magani a wa uban bill a biya. In ba haka ba, to ka ce masa ba za ka anshi ɗan shi ba, ya koma a unguwarsu akwai islamiyya, kuma ƙur'anin nan na islamiyya shi ne dai ƙur'anin da muke koya a allo, ko da jauda da nagarta da methodology na koyarwa yana da bambanci, amma dai shi ɗin ne, ba a taura bace ake koyarwa a islamiyya. Ka bar shi ya tafi islamiyya, ya zai sanya ɗan shi a islamiyya. So waɗannan abubuwa su ne abubuwan da muke kira wa al'umma.